Kuma an ce na da alaƙa da matsalan wa'azi da ta yi da sukan shugabanni da kuma El-Rufai, gwamnan Kaduna kenan, wanda ba ma so jama'a su tada hankalinsu akan haka. Abinda shugabanni suke yi dangane da fito na fito da malamai a cikin wannan sha'ani abin mamaki ne. Gwamnatin APC gaba ɗaya yana gaya muku wannan magana. Tun daga kan El-Rufai na Kaduna, gwamna Nasiru El-Rufai, ni din da kake gani nake wannan magana, ina daga cikin waɗanda suka yi takakkiya tun daga Abuja, ko kuma tun lokacin da aka zaɓe ka tun 2015 ne ka hau mulki. Ina daga cikin wanda suka dangwala maka ƙuri'a, ina daga cikin wanda suka yi wa'azi akan cewa ya kamata a zaɓe ka. Sannan ba ni kaɗai ba, hatta malaman da suke kewaye sun yi maganganu, sun yi kiraye-kiraye akan a zaɓe ka. Alal hakika abubuwan da muke ji akan abin da kake a Kaduna, wallahi abin baya man daɗi. Kuma ina so ka sani ina da 'yan uwa a Kaduna. Ni ba Kaduna ke banna na Abuja, amma ina da 'yan uwa a Kaduna. Hasali duk dangina suna Kaduna ne, tun daga dangin uwa har na uba duk suna Kaduna. Yayyuna da sauran 'yan uwa ɓangaren uba da uwa duka suna Kaduna. Duk wayannan da muke lissafo maka duk suna cikin ƙangin da ka saka su a ciki. To idan har malamai sun gaya maka irin wayannan maganganun, malamai suna da kima, malamai da sarakuna suna da kima. Yana da kyau a ce shugaba ya zamanto yana sauraron koken mutane. Idan mutane da yawa sun raja a kan abu, to sai ka duba ka ga ya makwabtan mutane, ya makwabtan yanzu ga Kano ba suke komai da komai ana ta harkoki. Wannan kullen da kai ba shine mafita ba. Yanzu ka kulle saboda coronavirus, ka san mutane adadin mutane nawa ne yunwa za ta kashe ko ciwo zai kama su ta dalilin kulle su. Da ban so ne magana ba saboda da yawa akwai malamai na a Kaduna, to amma yanzu sababi ne ya kawo haka. Idan ma da hannunka cikin kamun Malam Bello Yabo, na san Malam Bello Yabo yana wa'azi, akwai wasu abubuwa da zaka sani a matsayin ka na malami, dole akwai abin da zaka samu kusakurai ne wajen manhaji na yin wa'azi ko na kiran shugabanni. To amma ya za a yi tunda abubuwa ne yanzu ya zo ya tattakure, kuɗin ne ba kwa kyautawa. In Malam Bello Yabo bai kyauta ba wajen faɗin muku gaskiya, to kuma wallahi kyautata rashin kyautatawan ku yafi nashi. Zama ai ana yin abu ne saboda maslahar al'umma. Sannan in ba dan al'umma ba za ku samu wannan mulkin ba. To ne kira na musamman ɓangaren Nasiru El-Rufai, wallahi abin da kuka yi tsakaninka da Ganduje, wai ka tara boda kar mutane su je Kano ko kaza kaza kaza, wallahi abin kunya ne wanda yake ja mana mutanen kudu za su rena mu, kuma sun san da wannan abin da kuke yi, abin kunya ne. Yanzu tsakanin Kaduna da kuma na ganin musayan yawu da ake ta yi mara maganganu mara daɗi, kuma abin na nema ya kai ku ga faɗa. Allah Nasiru El-Rufai, ka duba Allah, ka duba jama'a da suka zaɓe ka. Duk wani gata da zaka ba, babu gatan da zaka wa mutanenka ka sakanka masu face sama da ka sauƙaƙa musu a rayuwa. Yanzu ka kulle su, nawa ka ba mu abinci? Nawa ka ba mu abinci? Duk galibi suna cikin yunwa. Ko a lokacin da ba a kulle ba, mutane akwai wanda na san da yawa daga cikin a Kaduna, ni na san su, suna cikin wahala, suna cikin kangi. Bare kuma yanzu ka zo ka kulle komai da komai. Nawa ka bi su gida gida ka ba su? Nawa ka ba su? Dan sallan da za a yi din ma ka ce kar a yi. To a matsayinmu na wanda muke masoyanka, ni masoyinka ne. Kuma babban abin da yake da alaƙa tsakanin masoyi da masoyi shine ya faɗa masa gaskiya. Ko shakka babu ba zan shiga sahun masu zagin ka ko cin mutunci ba, amma zan shiga sahun masu gaya ma gaskiya. Matsayinka na gwamna, ka kiyaye, ka duba ka gani al'ummanka suna cikin wahala, domin akwai irtikaba a khaffu darraini ko a musulunci an san wannan. Idan bala'i biyu ya haɗu sai a ga wanne ne tafi sauƙi a hauda. In ya zama ba wanka dole sai an hau ɗaya, to sai a duba wanne tafi sauƙi. Izirtikabu akhaffu dar da akhaffu darri kad kutima, kamar da Abdullahi bin Gamdi ya faɗa. To saboda haka sai a duba a gani yanzu kullan nan da aka yi ya fi sauƙi a bisa buɗe mutane ne da yunwa su mutu, da yunwa su ciwo ya ta kama saboda yunwa. Allah kada ya san mutanen da su kamu da walsa. Ko kuwa a buɗe sun a ɗauka matakan da ake ta baku shawara a kai domin mutanen su yi walwala su rabu da wancan bala'i. Ni na san wallahi billahi azim rufe sun yafi bala'i akan abin da ake musu hange a kai. Za ka duba Allah, ka duba gobanka kuma.
Ma'ana yadda za ta kaya bayan ka sauka mulki da kuma bayan ka koma zuwa ga mahaliccinka. Ko ka san cewa hatta abin da kake mulka a Kaduna, hatta dabbobi wanda ya tagayyara saboda kai, Allah subhanahu wataala zai tambaye ka. Mutanenmu da kuke zagi, ku daina zagi, ku daina cin mutunci. Wannan ba ɗabi'a ne na mutanen kirki ba. Mu ba mu ga mutanen kudu suna yin haka ba. Har ma nakan ji Shehu Sani yakan yi bayanin cewa, Sanata Shehu Sani ce ku daina yi da Turanci, ku yi da Hausa, saboda kan mutanen kudu su gane abin da kuke su daina ku. Na ji wannan bayanin nashi kuma ya burge ni matuƙa. Ya ce tunda za ku yi zage-zagen, ya ce bai hana ku ba, amma ku yi da Hausa saboda kar su ji ku. Walillah, walillah. Allah ta'ala ka shirye da mu. Wannan shine takaitaccen saƙo da nake so in isar. Allah ta'ala ya sa wannan saƙo ya isa zuwa ga mutanen da za su yi amfani da shi su kuma kiyaye. Allah ka yafe mana, ka shirye da shugabanninmu, ka ankarar da su akan abin da ba su ankara ba. Allah ka yafe mana. Da haka ina ma kowa fata alkhairi akan sallar da ya zo. Taqabbalallahu minna wa minkum. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.